Ru'yatu. Mutumin da duk ka gan shi zaka tuna Allah, to wali ne. Kana ganin sa baka tunawa da batsa, baka tunawa da minahici, baka tunawa da ƙarya, baka tunawa da komi. Kana ganin sa sai ka tuna Allah. To wannan shine wali a bayan ƙasa. Saboda me? Saboda su Allah nan suka riƙe. Sai Allah yake gaya mana la khawfun alaihim. A nan duniya ba su da tsoro. In mukami suka riƙe, to sun yi adalci, bai gudun wani abu mai tasowa ya taso a zo ana neman sa. Bai tunanin in ya ajiye mukamin nan zai bar gari. Dan dai bar gari nan saboda na fahimci akwai matsaloli, makaryacin banza, ka san matsalolin ai. Matsaloli ne da ka jawo da gangan. Amma in dai da gaske ka tsaya, wallahi la khawfun alaihim. Kuma a lahira Allah ya ce wala hum yahzanu. A lahira ma ba za su yi bakin ciki. Su wane ne wannan? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sun yi imani kuma sun samu takawa. Wannan shine ƙarshen abin da ake so dan adam ya zama. Ga imani ga takawa. Kana dan kasuwa ne, ka kwatanta yadda Allah ya ce ai a kasuwanci. Kana ma'aikacin gwamnati, ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Motan ofis baka fita yawo da ita. A ɗauka ai mota ce ma ta anguwa. In za a yi tafiya cikin anguwa a zo wajen wani zai ba mu mota, a sai dai in mota sai da ya sayi ta hawa. Amma wancan ta gwamnati bai halatta ka ba kowa ita ba. Biro wannan na ofis kar ka yadda ka je da shi gidanka. Domin matsalar abin da duk ya zama na gwamnati ne, misali mu ɗauki gwamnatin jihar Zamfara ko gwamnatin local government, kamar a ce Gusau local government. Idan ka ɗauki kayan Gusau local government kai ɗaya kai aiki da shi, to ranar alkiyama sai an tattaro 'yan Gusau local government gaba ɗaya an ji ta bakin su, sun yafe maka ko ba su yafe ba. In ba ka ba, kowane sai kun yi shari'a da shi gaban Allah.
Allahu Akbar.
In kuma jiha ce, to sai a tara mutanen jiha. In kuma federal government, sai a taro gaba ɗaya. Waɗannan wakilan shugaban ƙasa ne, wallahi sai Allah ya mana wannan. Abu kaza da abu kaza da abu kaza da aka bawa ne, ina ya same shi? Ta yaya aka ba shi? Waye baka daman kai kaza da shi? To amma manzo Allah sai ce a ƙarshen alkiyama in mutane suka yi sata suka sha tafi cikin su, sai zo su yi ta gina masallatayya. Idza zahara alfitnatu tazahara almasajid. Haka annabi ce. Da sun kwashi kayan al'umma sai a zo, ah to ba Allah ba ne, to mun gina mai masallaci. Kana ga zai ƙwace ka? Ina ruwan Allah da ka gina mai masallaci? Sai ai wallahi ƙauyen su masallacin juma'a wajen kaza, to Allah ya sa da kuɗin sa ne na halal. In ba da kuɗin ka ne na halal ba, to kar ma kai wallahi. Dan wannan masallatai da ka gina wallahi ba zai cece ka ba a gaban Allah. Aikin da zai cece ka shine abin da kai da halaliyanka. Ku lura ku ga iyayenmu, ku ga su Sardauna. Yanzu ba a waliyai ake ganin su Sardauna ba. Amma malami nawa ne bai cin kyautan Sardauna? Saboda bai yarda da shi ba. Tun fa a lokacin akwai wani malami duk Sardauna ya bashi kuɗi ya kici. Sai da aka gaya masa Sardauna ya ce masa, malam na rantse da Allah duka gana baka kuɗi na halal ne. Nawa ne ba na gwamnati ba ne. Ɗan kasuwanci na nake a ciki nake samu ina kawo ma iri irin ku. Sa'an nan malamin nan ya fara amfani da wannan kuɗi.
Allahu Akbar.
Da suka yi haka sai suka zauna lafiya. Saboda in tarawa ma kai zaka batta. In ma talaucin kai dai zaka bar dai duniya. Ƙarshen maganan dai shine makoman mu gaba ɗaya na wurin Ubangiji. Yanzu ka tara duk taron na namu gaba ɗaya ka ba mu shekara 50. In Allah ya, in wasu sun rage ba su da yawa. Duk gaba ɗaya wannan taron gaba ɗaya ba mu ba ne, wasu ne kuma. An fahimta? Dan Allah ya gaya mana wa tilkal ayyamu
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Allahu Akbar.
Na'am. Allah ta'ala yake gaya mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanuka muna caccanza su ne a tsakanin al'umma. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Yau ciwo, gobe lafiya. Yau daɗi, gobe bakin ciki, gobe ɗaci. Yau farin ciki, gobe bakin ciki. To ita duniya haka ta gada gaba ɗaya. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata mu yi, mu kuma roƙi Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kurakuranmu mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya amsa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin,
Allah ya ji kan mahaifa, malamai baki ɗaya.
Amin.
Ya sa ma zuriya albarka.
Amin, amin.
Da muka saurara, Ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin.
Ga saƙonni kamar da aka saba a kowace rana. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦100 yana neman addu'a.
Mahaifin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200 yana neman addu'a Allah ya kan mahaifin shi kuma Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦400, Allah ya buɗa mishi kasuwanci. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya biya mai buƙatu ne. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦400, Allah ya ji kan mahaifa ne da malamai. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦400, Allah ya buɗa mishi al'amuran shi. Wani bawan Allah ya aiko da yana neman addu'a akan sace mishi mashin da aka yi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦100 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 500 yana neman a yi ma mahaifin shi addu'a. Wata mata ta aiko da sadakar ₦100 tana neman Allah ya biya mata dukkan bukatunta.
Na'am, alhamdulillah. Na'am. To waɗannan bayan Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye musu damuwa. Iyayensu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Yadda kuma suka tsare suna ma iyayensu addu'a, su ma Allah ya ba su wanda za su musu addu'a. Dama kamata dinu tudan, kamar yadda kai haka za a maka. Don haka sai mu dage da yi ma iyayenmu addu'a, Allah ya gafarta musu. A masu neman shiryan 'ya'ya, Allah maɗaukin sarki ya shirya musu. Masu neman jari, Allah ya kawo musu buɗi. Bawan Allah da aka sace mashin, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mayar mishi da alkhairi. In kuma wannan mashin yana da sauran rabo a kansa, Allah ya dawo masa da shi. Akwai ma wata baiwa Allah da aka sace ma awaki masu yawa, muna roƙon Allah ya bayyana da su. Waɗannan musibu na sace-sace Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Sa'annan kuma muna ƙara godiya ga 'yan uwa bisa ga yau ne aka yi suna a ƙaruwan da muka samu nan gida. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Bayan Allah da yawa sun yi hidima cikin wannan haihuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma sun ce ba su bukatan a faɗi, amma Allah ya san su. Muna roƙon Ubangiji maɗaukin sarki ya sa mu yi muwafaka, mu yi musharaka da su cikin wannan lada na waɗannan ayyuka da suka yi. Akwai mai anguwa Malam Inusa ya aiko mana da dabino mai yawa saboda al'ummar da suke zuwa, shi ma muna mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya shirya zuriyarsa, Allah ya ji kan mahaifa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya baki ɗaya. Na'am.
Haka ma akwai wani bawan Allah da ya aiko da littattafan addini guda biyu, akwai Bugoya da kuma
wani Na'am.
Bulugul Maram. Allah ya saka mishi da Akwai tambayoyi.
Amin, amin, amin. Na'am.
Wannan ya ce, don Allah malam, ina neman ƙarin bayani, idan ina sallah ina yin waswasi, to ya ingancin sallata?
Na'am. Bayani yana sallah yana wasiwasi. To shi wasiwasi kala biyu ne. Akwai abin da yake tsananta, akwai kuma abin da bai tsananta. Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa Dawul Musalli ya yi bayanin abin da yake kawo wasiwasi. Ya ce akwai ƙarancin sanin ita aikin da ake na sallah. In mutum ya karanci abin, to in yayi falyulhihi, ya kwabe wannan kokonton ya ci gaba da ibadansa kawai. To akwai mustankahu shak, akwai mustankahu sahau, wanda shi abin ya aure shi ne, kullun yayin ibada sai yayi wannan kokonton, bi an yatihi kulla yawmin marratan aw marratayn. To matsayinsa shine malamanmu suka buge a kokonton kayi ragi ne ko kayi ƙari. Duk ka gama sallah kayi sujadan ba'adiya, an yafe maka komai. Kaga abin yayi muni kenan. An fahimci wannan? Da haka in kokonto ya yawaita, shi ma wani nau'i ne na ciwo. Da ka ga wani ko alwala yake sai ya kai wanke fuska sai sake dawowa. Wani sai ya yi kabbar har masu kaga sake yin tsaki ya sake karawa. Kaga wannan yana da alaka da dole mu tashi mu je mu yi tambaya. Wato shi tambaya ba lalle wanda ake rubutawa ga takarda ba. Akwai matsalan da za ta same ka, dole ka je ka samu malamin nan har gida ka tambaye shi kan wannan matsalan ya za ka yi ka samu mafita. An gane wannan? Idan ka samu mafita sai kaga kana bauta ma Allah akan wancan fatawa da aka baka, da haka yanzu baka da wani shakku tare da kai. Amma in shaidan ya shiga ya aure ka, to fa komi ka daga sai ka samu wannan ja da baya. Da haka mu dage da roƙon Ubangiji subhanahu wataala irin wannan kokonto da shakku da wasiwasi, Allah ya janye mana shi. Allah ya janye mana shi. Amma Allah bai kama bawa akan wasiwasi. Allah bai kama ka daga wannan. A ce duk wanda ya wasiwasi sai an kama shi. To ya kenan? Wata ran kana iya ganin mai girma gwamna na jawabi ka ce ko in je in tsinke shi da mari, to tai ka je ka tsinke shi da mari. Ko ka ga shugaban ƙasar Najeriya ana hira da shi kawai ya kilkice da raka ce a'a, kenan shi dariya ma yake mana duk bala'in gada muke ciki. Kamata ya ka je ka mai kaza, ka mai kaza, ka mai kaza. Kaga duk wannan zuciyanka tana ratsa maka haka. To dan haka Allah bai kama mutum da abin da zuciyarsa ta abin nan in dai bai furta da baki ba. Eh, in dai bai furta da baki ba. Da a ce Allah zai kama ka da abin da wasu wasu ya ce, to da ya ka samu dan aljanna a wannan taron namu gaba ɗaya. To sai zama Allah mai gafara ne mai rahama. Allah ya fi mana. Allah ya fi mana. Na'am.
Amin. Ce don Allah malam yana neman bayani Akan cewa ranar Juma'a in ya za a ga wasu sun isko liman yana huɗuba amma sun tashi suna yin nafila, shin ya halatta, malam?
Ta wasu wato yana bayani kan masu yin nafila liman yana huɗu ba, ya halatta? Wato ka san ita addini, kamar da muka yi bayani, mazhabobi suna da yawa. Mu matsalan da muka samu har yanzu ba mu iya tantancewa ba. Kawai sai mutum ya zo ce ni yau fa mazhaban wane zan yi. Wannan fa kuskure ne. Akwai wani kaidi da ake so sai ka cika, matsala ce guda 15. In baka kai wannan matsayin ba a ilmiyan tukunna, baka da daman da zaka iya intikali daga hunaka ila hunaka, baka isa kai wannan ba. An gane? Fita daga wannan mazhaban ka koma wata mazhaba ba aikin ka ba ne, aiki ne na malamai magabata. Amma kai matsayinka na muƙallidi, to ka tsaya mazhabanka, ka tsaya gidanku, kar ka je gidan wasu. In ka ga bako ya bata, to yayi dogon yawo ne. Don haka mu a mazhaban mu na Malikiya, idan liman yana huɗu ba ran Juma'a, haramun ne kai nafila. Ba fa ba a so ba, a'a, haramun ne kai nafila. Ina dalili? Sun kawo hadisin wato Maliku dan Gadafan. Hadisin Maliku dan Gadafan, Allah ya kare yadda da shi. Wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya gan shi ana sallame sallah, sai ya wuf, sai ya fita masallaci. Sai annabi ya ce ma Maliku dan Gadafan, ya na ga kana sallah irin sallan munafukai? Wata sallah ce ta munafukai? Su ne allazina la yadhkuruna Allah illa qalila. Ana sallame sallah ka tashi? Sai ce ya Rasulullahi, wannan zanin da ka gani shi kaɗai nake da shi. In zan fito, iyali na tufan da ke jikinta bai isa ta yi sallah da shi. Eh, bai isa ta yi sallah da shi. An gane? To don haka sai in koma in ba ita iyali na zanin da nake da shi, sai ta ƙara ita ma ta yi sallah. Sai manzon Allah ya shiru. Shi wannan Maliku dan Gadafa mutum ne mai wadatar zuci, bai iya roƙon kowa. Kawai sai su haƙura, ba su gaya ma kowa. To ranar da manzon Allah ya zo ran Juma'a, to ran Juma'a rana ce da ake tara kowa a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara huɗu ba sai ce ina Maliku dan Gadafan? Sai ce ya Rasulullah, labbaika wasu adaika. Ya ce qum fa salli raka'atayn, tashi kai sallah raka'a biyu. Kawai sai ya miƙe, annabi na huɗu ba sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu shikenan. Su sahabbai suna kallo sai suka gane karatun. Ai ana gama sallan Juma'a ya koma gida, malam, sai ga taimako na ta shiga gabas da yamma, kudu da arewa. Daga nan Allah ya ɗauke mai talauci. An gane? To amma lokacin da aka rubuta gundarin hadisin ba a faɗi asbabul wurud nasa ba. Kawai cewa manzon Allah ya tada Maliku dan Gadafa ne yayi nafila raka'a biyu, amma ba a gaya maka dalilin ya tada shi din ba. An gane wannan? To kaga akwai matsala. Eh, akwai matsala. Lokacin da aka ce an tayar da wani yayi kaza, to kaga ya kamata mu gano to me dalilin a tayar da shi din. Ai an gane karatu. Maliku dan Gadafan yayi nafila raka'a biyu, amma ba mu san dalilin yayi nafila ba. To dalilin yayi nafila shine yanayin da yake cikin na matsatsi na bukatu. Kuma daga wannan ranan ba mu sake jin annabi ya ce Maliku dan Gadafan ko wani irin sa ya tashi yayi nafila ba. An gane wannan? Na biyu, ba mu taba jin Sayyidina Abubakar yana halifan annabi ya ce wani tashi kai nafila raka'a biyu, ba mu taba jin haka ba. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba mu sake jin sun sake tayar da wani ba. Ashe kenan Maliku dan Gadafan me ya tayar da shi ya sallah? Bukatu suka tayar da shi. Da haka wannan bukatan kuma ta wuce. Shi kenan magana sai ta tsaya bakin nan. Sai a ce a'a, mu mun karanta hadisin nan, annabi ya ce ya nafila. To ai tunda kun karanta sai ku sake da ku gano to me dalilin haka. In an ji dalilin haka sai hankali ya kwanta. Allah Ubangiji ka samu dace. Don haka mu ma a wajen Imamu Maliku ya ce hadisin bai inganta ba. In ka koma cikin sharhin Mukhtasar da Suki, Jawahirul Ikili da sauran manyan shuru, Imamu Maliku da ya tattauna aka kawo maganganu mazhaba huɗu, zaka ce amma a wajen Imamu Shafi'i hadisin ya inganta. Baka in kana dan Shafi'iya kana iya yin sallah liman na huɗu ba, amma mu a Malikiya ba a yi. An gane wannan? Wannan shine abin da ya kamata mu gane, mu kiyaye, kuma Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin, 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 amin. Masha Allah. Akwai wanda ya tambaya guda game da lokacin shan ruwa da kuma wannan takarda da ake bugowa na auqat na yawa. Wannan takarda da ake bugowa shine yawa yana ganin Wannan lokaci da aka fitar a jikin takardar nan, shi a wurinsa kamar ba lokacin shan ruwa ba. Nace masa, to tunda kana zuwa wannan karatu, ka yi haƙuri, masu rubuta wannan takarda shine Alƙadi Mal Al-Mustafa zai zo kuma shi zai amsa mana wannan tambaya insha Allah ta'ala. Akan makalla, an ji tambaya.
In dai ga nan Gusau ne, za ka ji an kiran sallah kai tsaye ya hito. Application na na'ura da take tunda haɗa abubuwa ke suke tare da na'urori da kula da faɗuwar ranar. Sannan da tafiya agogo ɗin nan. Saboda haka insha Allah duk abin da ka ga an rubuta nan to za a iya samun shi haka nan gwargwado inda mutum ya bi shi. Duk da shike ana iya samun saɓani, saboda gaskiya watan da ya wuce ba mu yi mitin na duba abubuwan nan ba. Kaga ana iya samu a samu wani raguwa haka. Amma insha Allah idan muka yi mitin wannan watan za mu ƙara diba mu ga yadda abubuwan nan suke. Shine zai fi zama daidai. Don rashin zama duk wata sai mun zanna kuma mun dibi sauran rubuce-rubuce da aka yi da kuma sauran wannan application da ka nuna rana ta faɗi nan Gusau ko kuma wasu wurare. To kaga wannan.
Wato malam, wani bi kamar kiran sallan da ake yi. Sai a kira sallah kuma kaga akwai sauran haske ƙwarai da gaske. Musamman wasu ɓangarora.
Shi din ne.
To kamar shakkun da yake shiga shi, akwai tabbacin ranar ta faɗi a lokacin?
Eh, akwai tabbaci nan dai gare mu.
Na'am.
Tunda shu'a ne nata can da yake can ƙasa. Tunda hasken wani waje ba faɗuwa ta yi ba. Yanzu idan ka yi irin Gumi can ana iya ganin rana ɗin nan ko ta faɗi. Saboda muna da mintota tsakaninmu da Gumi, muna da mintota tsakaninmu da Kebbi.
Kamar amfani da ake da ɗulu'un najam.
Na
fitowar tauraro.
Tauraro. Ai kaga shi wannan ba a cika damuwa da shi ba. Yana cikin abin da Shehu Usmanu ya yi magana irin wannan. Dole abin da shahi alfijir a ce bisa manzila, don akwai wannan alfijir ma bisa manzila ya ka fita. Manzilar da rana, haka nan faɗuwar ta ita ma bisa wata manzila ta ka faɗuwa. Kamar yanzu nan za ka isko tsakanin bullowar rana da alfijir akwai manzila biyu ko uku haka. Manzila ta uku ita ce manzila ta ɗaya, biyu, ta uku rana ka hituwa. Su wannan manazil da ka yawo 28 ɗin nan, su ma haka suke yawo ga awoyin nan da fitar rana da komi, duk haka suke yawo.
Malam, me ke kawo na kasuwar ziyada? A samu yau an sha da minti kaza, gobe kuma ko awwalu shahar, farkon wata, ga yadda ake sha, tsakiyar wata ga yadda ya dawo, a ƙarshe kuma abin ya sake jujjuya.
Watan a kullun kowace safiya kusan minti 2 ne ka karuwa, ko kuma saƙon 2 ko minti 2 suke karuwa ga tafiyar rana ɗin. Don ko can minti 60 ne cikin kowane kwana 30, amma suka koma minti biyu biyu a kullum ragewa ɗin nan. Haka da karuwa minti 2 ne, ragewa minti 2 ne kowace safiya haka abin yake. Da za ka yi amfani da wannan, in ka ga yau minti, gobe za ka ga minti 2 sun karu, jibi za ka ga minti 2 sun karu, har su koma minti 30 cikin kwana 30. Shi haka ɗabi'a wannan.
A taƙaice yanzu ba dai matsala a sha ruwa?
A ba matsala insha Allah.
An ji FM sun sa kiran sallah na a sha ruwa.
A sha ruwa insha Allah. Insha Allah bai da wani damuwa insha Allah. Saboda muna da in rana can Gumi bata faɗi ba, ka gana muna a ganin haskenta. Duk mutumin kusa a ganin shu'a na rana daga wanda can Gumi bata faɗi ba.
Da haka ba za mu yi hukunci da
Ba za mu yi hukunci su. Shi ne sake ta ka ƙara minti kaza wuri kaza, ƙara minti kaza wuri kaza, ƙara. Shu'a ne, haske ne kawai na rana. Don me aka ce magibu shafaq? Ai shafaq duk daga hasken ranar ne. Ai shafaqi ma hasken ranar ne, saboda ta yi nisa to amma ta ba wani haske, don haka sai ya wuce suna isha'i. To haka nan sai take wannan jajaja din, sai wannan wani wuri ba ta faɗi ba. Don haka mintotan nan can sai an ƙara su sannan. Don su ba ta faɗi ba, mun nan ta faɗi gare mu.
Wannan iyaka abin da ɗike. Amma duk da haka dai insha Allah idan muka mitin zan ƙara ba da magana game da wannan abu, don ko shi muna iya samun wannan ma ka zo ga mitin za a tattauna, sai mu kula da akwai kalandu da yawa ko kuma wanda masu rubuta lokutan da yawa tun daga Hussein, ba Hussein Bakar ba, wannan babban da falaki wanda shike sananne tsawon shekaru da dama 60 da wani abu, wanda a Kano, Darul Falak, kusan a duniya suna dogara da shi sanda yana rayu. To kuma har yanzu gida ne ɗiya ne suna kula da wannan abubuwa ɗin. To insha Allah rubuce-rubucen su da wuya kaga sun sa ma duniya, kuma duniya na dogara da shi, saboda shi malami ne na addini kuma ya karanci falaki iyakar zarafi fiye da duk yadda ko su Laraba suna zuwa, ya zan reference, wata madogara gare su sanda yana rayu. To har yanzu da ɗiya ne suka mai da abin cikin kwamfuta ma. Babban malamin na Kano. Yawa, to sai mu yi salati ga kuma.